Rahmanir Rahim. Mata na kashi na huɗu. Har 10:30 shiru kake ji kamar an shuka dusa. Ammar kam yana ɗakin Umar, sai trying number Zara yake amma bata shiga. Umar da ke tsaye kansa ya ce, "Ka san Allah ranka zai ɓaci. Are you out of your mind? Zaka zauna a nan har 11 saura?" Shi ma cikin faɗa ya ce, "Can't you see I'm busy? Oh, see you are blind." Fita Umar yayi daga ɗakin ransa duk a ɓace. Tare da Hajiya Babba suka dawo, ita ma fuska a tsuke take kallon Ammar da yayi saurin tashi tsaye bayan ya ganta. "Raina mutane kai da zan faɗa maka magana tun ɗazu kuma baka kuma ka ƙi bi." Narkar da fuska yana matsowa inda take ce, "Hajiya, bana son shiririta. Ammar, ka shirya, ina jiran ka a falo." Daga haka ta fita. Closet Umar ya nufa ya ciro masa kaya yana faɗin, "Kayi sauri." Shi ma fita yayi daga ɗakin. Fuska a murtuke ya fito bayan ya shirya. Kallon sa Hajiya Babba tayi tana sakin fuskar ta ce, "Ko kaifa dan Allah kar ka shigar mata da wannan fuskar, ka ji ko? Kuma bana son jin matsala daga ɓangaren ka." "Insha Allah," ya faɗa yana nufar hanyar fita. Biyo shi Umar yayi sai da ya bari suka fito compound ɗin gidan ya ce, "Ban ce ina buƙatar ɗan rakiya ba ai. Na san hanya, ina kuma da ƙafa da ido." Murmushi Umar yana kallon tare ya shiga mota. Mai gadi ya buɗe masa gate ya bar gidan. 11 ta wuce lokacin da ya isa gidan. A zaune ya tarar da su a falo, kowace ta yi jigun-jigun. "Uban menene ya zaunar da ku har 11?" ya faɗa yana kallon su Maryam. "Dama kai muke ta jira. Mami ta ce kar mu taho sai ka zo," cewar Fa'iza a ɗan tsorace. Ƙaramin tsaki yana cilla Fa'iza makullin motarsa ya ce, "Idan kin ga dama ki goga min mota a jikin wani wajen." Ɗaukar makullin ta yi bayan ta gama kallon sa kuma ta tabbatar bai shigo da komai ba. Tashi tsaye ta yi tana faɗin, "Sai da safe, Bilki." Kai kawai ta gyaɗa musu. Ammar kuwa wucewar sa ya barta a wajen kamar hoto. Bayan ya shiga bedroom, kayan jikinsa ya cire ya kwanta akan gado yana lumshe idanunsa. Har 2 na dare bai yi bacci ba. Har lokacin kuma Bilki na falo tana son zuwa ta kwanta, but they must share the same room. Mami tana sane ta saka aka yi mata jere a ɗakinsa, duk da cewa ya ware nashi ɗakin, amma Mami ta ce sam. Da ƙyar ta iya tashi ta nufi ɗakin, bacci take ji sosai. Rike da waya ta gan shi yana latsawa. Akan sofa ta zauna tana yaye lafayar jikinta tare da kwance dogon gashinta saboda ta sha iska da kyau. Kashe wayar sai yana gyara kwanciyarsa tare da rufe jikinsa, duk da cewa garin da zafi. Bai daɗe ba bacci ya ɗauke shi. Kallonsa kawai take yi daga inda take. Kowace macen daren aurenta na farko yana zuwa da tarihi, amma banda ita. Angon ma kamar bai san da wanzuwar ta a wajen ba. Tashi ta yi ta fara warware lafayar jikinta. Closet ta nufa ta ɗauko gown na bacci ta saka ta ɗaure kanta, ta saka hula sannan ta kwanta a gefenta. Juya mata baya yayi dan ƙamshin da take yi shi ya tase shi. Ita ma baya ta juya masa tana ɗan turo bakinta. Gaba ɗaya turarenta ya hana shi sukuni. Wani irin ƙamshi take mai sanyi da tsayawa a rai. Bude idanunsa yana tashi zaune, idanunsa akan ta ya ce, "Kar ki ƙara saka wannan turaren." Tana jin sa amma ta yi kunnen uwar shegu da shi. "Are you deaf?" ya faɗa da ɗan ƙarfi. "Naji," ta amsa masa ba tare da ta ɗago ba. Ita kam ta san turaren a jikinta yake, ya kamata sosai. Amme gyaran jiki ma bata bata, ta ci gaba da turarawa kuma ba za ta fasa ba. Gyara kwanciyarta ta yi tana ƙara sauke ajiyar zuciya. He can't sleep here beside her. Tabbas he will ended up doing something that he won't forgive himself. Ni kuwa na ce kayi dai ka gama ai. Tashi yayi daga kan gadon yana yaye duvet ɗin da ta rufa da shi, tana jin sa amma bata kula shi ba. Ficewa yayi daga ɗakin ya nufi spare room ya kwanta. Yana rufa da bargon ya ji ƙamshin turaren bargon yake ji. Rintsa idanunsa yana wurgi da bargo. A tsakar ɗakin sannan ya kwanta yana lumshe idanunsa. Don't let that night watse for nothing, please. Make sure you try your best make him yours. Maganganun mahaifiyar ya dawo mata kunnenta. Tashi ta yi zaune tana tunanin yadda za ta ɓullo wa lamarin. She just can't meet him like a fool. She must come up with an idea. Ta kai kusan minti 5 tana tunani kafin idea ta zo mata. Murmushi ta yi tashi ta nufi banɗaki. Bata daɗe ba ta fito falo, ta fito ta fara ihu tana ƙoƙarin shigowa ɗakin da yake ta yi dan bai rufe ƙofa ba. Hakan yasa ta sa ciki ya shiga. Already ya tashi dan da ƙarfi ta ihun farko. "Me haka?" ya faɗa yana ji kamar ya kifa mata mari dan takaici. Kukan shagwaɓa ta saki tana faɗin, "Wallahi akwai aljanu a gidan nan." Murmushi yayi kaɗan kafin kuma ya haɗe rai ya ce, "I'm not a cat, Bilkisu. Malama, je ki kwanta. I have no time for your drama." Dakewa tayi tana hawowa kan gadon ta ce, "Ba wasa nake ba. I heard some voices like gaskiya I can't sleep alone." Wani murmushi ya sake saki yana kallon ta ya ce, "Who told you this? I'm 100% sure this is not your idea." "Wallahi idea ta ce," ta faɗa tana kallon sa. Real definition of subutul kalam kenan. Sam sai yanzu ta tuno katoɓarar da ta yi. Ina nufin bawa.
Shi ya faɗa yana kafe ta da manyan idanunsa. Haɗiye yawu ta ba shiri. Fuska ya damƙe sosai yana nuna mata hanyar fita ba tare da ya ce komai ba. Simsim ta tashi ta fice, duk takaici ya ishe ta. Numfashi ya sauke ya koma ya kwanta. He wish it was Zara. Ya daɗe yana tsara rayuwarsa da ita. Ya daɗe yana imagining yadda first night ɗinsu zai kasance. But Allah know the best. Tashi ya ɗaura alwala, amma bai yi bacci ba sai bayan sallar asuba, bacci mai daɗi ya ɗauke shi. Abuja, da matsanancin ciwon kai ta tashi sakamakon kukan da ta sha jiya. Frontal headache take yi wanda bata iya buɗe idanunta saboda irin ciwon da yake yi mata. Ummi ce ta shigo ɗakin tana faɗin, "Wai ciwon kan ne har yanzu Zara? Ga rana ta yi yau ko wanke wanke biki ba." Can ƙasa ta ce, "Ummi, bana jin daɗi har yanzu, kaina ciwo yake yi." "To Allah ya sauke, ki shirya masa fa ya kai kemis kafin ya fita." Da to ta amsa, ita kuma ta fita. Hijabi kawai ta sa kan kayan baccinta, sannan ta fito tana dafe bango. Mustapha da ke zaune ya yi saurin tasowa ganin za ta faɗi. Hannunta ya riƙo yana faɗin, "Subhanallahi, cutar har ta kai haka ashe." Babu wanda ya ce da shi komai a falon. Kallon Zainab ya ce, "Taimaka maka mu je mota." Tana turo baki tashi tana riƙe Zara zuwa motar Mustapha. Asibiti ya nufa da ita dan she's totally ill, ko tafiya ba ta iyawa sai da taimako. Shi ya riƙe ta suka nufi a cikin asibitin, sai da suka siyi kati 5K saboda private ne, sannan suka zauna ana a layi don jira. "What's wrong with you, Zara? Naga jiya lafiya ƙalau kike, menene ya same ki haka?" Kuka ta fashe masa da shi tana jin zuciyarta na zafi, musamman idan ta tuna pictures ɗin da aka turo mata jiya ta WhatsApp. He seems ma happy, sai dariya yake yi. Extremely happy ma kuwa. Rungumo ta yana shafa kanta, jikinta har rawa yake. "Ya isa haka mana, zaki ƙara wa kanki cuta ne fa." Kasa tsayar da hawayenta ta yi saboda irin tunanin da take yi. Tabbas da gaskiyar Mustapha, kamar yaudara ta yi. A wannan zamanin mace ma an daina mata auren dole, ballantana namiji. Kawai ƙarya ce irin ta samarin zamani. Sai sun yaudari yarinya sai su ce an ba su wata a dangi za su aura. Yayi Musti was right, me yasa tun farko ta kasa gane haka? Ta ci gaba da sauraron Ammar yana ci gaba da ɓata mata rai da lokaci. "Zara, tashi mu shiga," ta ji muryar Mustapha. Shi ya taimaka mata tashi, sannan suka shiga ganin likita. Bayani sai masa yadda take ji. BP ɗinta ya ƙara aunawa. Ya ɗan yi rubuce-rubuce sannan ya ce, "BP ɗinki ya yi sama da yawa, ki rage tunani, shi ya janyo miki ciwon kai. Yanzu zan rubuta miki magani, amma ɗaya zaki sha, sai ki rage tunani, kin ji ko? If not zaki zama hypertensive patient. Be very careful. And ya kamata ka dinga lura da matarka ta daina tunani, ka ji ko?" Cewar doctor yana kallon Mustapha. "Okay," ya amsa masa. Prescription ɗin maganin ya amsa, suka yi masa godiya sannan suka fito. A kujera ya ce ta zauna, shi kuma ya shiga pharmacy ɗin asibitin ya siyo maganin da aka rubuta. Bayan ya dawo ya taimaka mata zuwa mota. "Ki calming ɗinki at your early 20 har zaki fara shan maganin saukar jini. It means that jininki yayi bala'in hawa kenan. If not babu abin da zai sa likita ya rubuta miki maganin hawan jini. Ki yi wa kanki faɗa, Zara. Wannan guy ɗin, he's not the only guy on his earth. Good enough to find someone better than him. Dan Allah Zara, ki yi haƙuri, na san it's not that easy. Duk da cewa ba taɓa soyayya ne ba, ban san yadda take ba. But haƙuri magani ne, kuma mai haƙuri yana tare da riba. Ni na faɗa miki wata rana zaki ga komai ya wuce. Har idan kin tuna sai dai ki dariya, amma fa sai kin daure, kin ga makaranta zaki fara soon." Yana gama maganganunsa ta fashe da sabon kuka. Parking yayi a gefen titi yana juyawa ya kalle ta dan a backseat take kwance. "Zara," ya kira sunanta. Shiru ta yi tana goge idanunta, zuciyarsa sai zugi take yi mata. "Ki haƙuri, insha Allah someone better than his that him is coming, kin ji?" Bata tanka masa ba. Shi ma bai damu ta tanka ɗin ba, ita da motar suka ci gaba da tafiya, zuciyarsa cike da tausayinta. Bayan sun koma gida, a falo Ummi ta ce ta zauna. Hazaina ta bata da bata da mutunci sosai sai da ta tausaya wa halin da Zara ke ciki. Maganin Mustapha ya miƙa Zara. Ummi ce ɗauke da ledan maganin tana faɗin, "Me ke damunta?" Shi dai bai ce kuma bai fice abinsa. Buɗe ledan maganin ce tana fito da maganin ta karance shi tsaf, sannan ta kalli Zara ta lumshe idanun ta ce, "Ke Zara?" Bata iya buɗe idanunta, sai amsawa ta yi kawai. Me yake damun ki? Hawan jini? A cewa h uban me kika rasa? Wasu hawaye ne suka zubo kuncin Zara, tana jin zuciyarta na tafasa da zafi. "Ba magana nake miki ba, don wulakanci kin min shiru." "Dan Allah Ummi, ki ƙyale ta ci da cutar ta," cewar Farida. "Ke dalla ba na son shashanci mana. Tun zamanta tare da kishiyar uwarta bata kamu da hawan jini ba sai da ta zo nan. Babu wanda ya kula ta." Fada ta fara yi wa Zara wanda yake ƙara mata ciwon kai sosai. Farida ce ta tashi tana faɗin, "Zara, mu je ɗaki ki ci abinci sai ki sha magani." Taimaka mata ta yi suka nufi ɗakin ta. Tana kwanciya wayarta ta fara ringing. Farida ce ta ɗauko wayar tana faɗin, "Ammar ne ke kira." Zara bata iya cewa komai ba. Dan magana ma wahala take bata. Ɗauka Farida ce tana faɗin, "Hello." Daga ɗayan ɓangaren Ammar ya ce, "Zara ba ita bace, she sick, ba za ta iya ɗaukar wayar ba, sai dai ka kira anjima." Bata jira cewarsa ba ta katse wayar.
Ko ajiye ta bata yi ba ya sake kira. Cike da mamaki ta kalli Zara kamar mai tunanin wani abu. Sai kuma ta ɗauka tana faɗin, "Baka ji ba? Na ce ba za ta iya ɗaukar waya ba. Na ji me ya same ta? Waye kai da zan faɗa maka? I just saw Ammar a jikin contact ɗinka, ban san tsakanin ku ba. So I can't tell." Tana gama faɗin haka ta katse wayar tana saka ta a flight mode. Fita ta yi daga ɗakin, bata daɗe ta dawo riƙe da tire. Da ƙyar Zara ta iya shan tea, sannan Farida ta bata magani ta sha, ta koma ta kwanta. Ummi kuwa tana shiga ɗaki ta fara Safa da Marwa. Hankalinta duk ya tashi. Me zai sa Zara hawan jini? Kafin mahaifiyar Zara ta rasu, kalamanta na ƙarshe shine, "Yaya, ki kula min da ƴata." To ita dai ta san bata cutar da Zara, illa aiki da take loda mata, kuma hakan ai ba haram ba ne. To me zai sa mata hawan jini har da su magani? To ko dai Zara na da wata matsalar ne? Dan tana ta zo gidan nan ta ga ta yi sanyi ba kamar da ba. Bayan magariba Mustapha ya dawo, suna zaune a falo har da Zara. Dan ta ji daɗin jikinta sosai, kan ma ya daina ciwo, sai dai jikinta duk yayi wani iri. Shayi take sha a hankali, hannunta har rawa yake. Sannu da zuwa suka yi masa, sannan ya wuce bedroom ɗin. Ummi ce ta kalli Zainab ta ce, "Gobe dai babanku zai dawo, sai a shirya masa girki mai yin ba lafiya dai kun gani." Cikin farin ciki Zainab ta ce, "Allah ya dawo da shi lafiya." Amin suka amsa har Zara. Kano tun jiya ya so zuwa Abuja don gaba ɗaya baya cikin nutsuwarsa. Definitely ya san she's not okay tunda yake kira bata ɗauka ba. Cutar har ya kai bata iya ɗaukar waya. Duk abin da mami take faɗa ba jin ta yake ba. Tunaninsa yana can kan yaya Zara take yanzu. Shashancin banza. Kai wannan ɗan fa ba jin ki yake ba yaya. Cewar Anti Khadija tana zungurin su. Da sauri ya kalle ta ce, "Me kika ce?" "A na faɗa miki ai yawun bakin ki kawai kike ba su ƙararwa, baya saurare ki wallahi. Sai kin tashi tsaye a kansa don waccan bakar yarinyar ba haka ta bar shi ba. Dan wulaƙanci ko Bilkisu ba 'yar uwarsa ba ce, ai ba zai mata cin kashin da ya yi mata shekaran jiya ba. Wacce amarya ce ya taɓa gani an ajiye mata babu kaza babu yogurt saboda wulaƙanci irin naka, kuma baka tashi zuwa gidan ba sai 12 na dare? Tsabar ka raina mutane. Ai duk laifin yayar ubansa ce, tunda gidanta ya je ya zauna tana ganin sa bata ce ya tashi ya tafi ba. Da wannan munafikin dan nata duk su suka ƙara zuga shi. Wallahi idan ban da haka ma meye Bilki bata fi wancan shegiyar yar ba. To wallahi barka ji, idan muka ƙara jin wani issue tsakaninka da matarka ranka sai ya ɓaci wallahi." Anti Khadija ta gama faɗa kamar za ta dake shi. Shi dai bai ce komai ba. "Tashi ka ban waje. Saura idan ka koma bakin aiki ka dinga ƙarya kana aikin kwana, shi ma na saba maka wallahi." Cewar mami tana hararsa. Tashi ya fita daga ɗakin. A corridor suka haɗu da Maryam za ta tafi Islamiyya. Hamsin ta ya riko da ƙarfi, ƙara ta ƙwalla da ƙarfi dan su mami su jiyo ta. Sakin ta yi aiko da gudu ta cikin falo. Wafa idan ya san za su sake haɗuwa, ya san ta fi kowa surutun da za ta zo ta ce jiya bai shiga da kaza ba. Motar ta ya hau ya nufi gidan su Umar. Umar na zaune a dining ya nufi gidansu Umar shi da Hajiya Babba suna breakfast. Yayi shirin fita office, akan kujera ya zauna ya dafe kansa. "Har ka fara yawo kenan," cewa Umar yana kallon sa daga can dining area. Karamin tsaki yayi. Ya taso ya nufi dining area din yana faɗin, "Hajiya, ina kwana?" "Lafiya ƙalau, ya Bilkin?" "Fine," ya faɗa yana jan kujera ya zauna. "A'a, mu fa ba ma da mazan aure," cewar Umar yana ƙwace abin ɗiban dankalin da ke hannun Ammar. "Me haka wai?" Ammar ya faɗa kamar zai yi kuka. The son was so silent. Kallonsa Umar ya tabbas there is something bothering him. "What's wrong?" ya faɗa yana kafe shi da ido. "Zara ce, she is not okay." Kai fa wani lokacin rago ne wallahi. You are 27 years fa, not 7 years, Ammar. Idan Zara ba ta da lafiya sai ka fara yi kamar za ka yi kuka? Kana da matsala. Ka tambaye ni me yake damuna na faɗa maka, kana faɗa min ba sukari. Ya isa haka mana, ku kullum sai kun yi faɗa kuke jin daɗi ne? Just pray for her. She'll be okay insha Allah. Ta ƙara shi magana tana dafa Ammar. Yana kan sai amma ba zai iya jurar rashin ganin ta ba a yau dai. Sai dai duk abin da zai faru ya faru kam bai damu ba. Kaɗan ya iya cin abinci ya tashi ya koma falo. Har Umar ya fita aiki yana gidan. Sai kusan azahar ya tashi ya shiga ɗakin Umar ya yi wanka ya shirya cikin yadi ya fito. A ɗaki ya samu Hajiya Babba tana tare da Fa'iza. Gaida shi Fa'iza ta yi dan bata daɗe da dawowa daga school ba. "Hajiya, zan tafi." "To ka gaida ita." "Okay," ya amsa sannan ta fito. A gidan ya bar motarsa a Napep ya nufi airport. Kudin urgent flight ya biya zuwa Abuja. Bayan saukarsa a airport na Abuja ya tari mota zuwa unguwar su Mustapha don wajen ba ɓoyayyen guri ba ne. Nan da nan ya je. A wajen layin aka sauke shi, ya sallami mai motar ya ƙaraso gidan. Knocking ya fara yi a ƙofar gidan. Gateman da ya gama rufe gidan yanzu ya buɗe.
Ƙaramar ƙofar yana faɗin, "Waye?" Tsab ya gane shi. "Lafiya dai ko?" Ya ƙara faɗa yana yi masa wani kallo. "Wajen Zara na zo," cewar Ammar yana kallon gateman ɗin. "Waye nan ne?" Shi da Ammar ɗin suka jiyo muryar Mustapha. "Oga, wai Hajiya Zara yake nema." Cike da mamaki Mustapha ya ƙaraso yana faɗin, "Zara kuma?" Ba shanya mai gadin yayi. Four eyes suka yi da Ammar. Ƙarasa fitowa Musti gateman kuwa ya koma mazauninsa ya zauna. Kallonsa Mustapha yake from head to toe kafin ya ce, "Me Zara za ta yi maka, gentleman? Ban zo nan da dogon surutu ba. Just call her dan Allah, I have no strength for anything right now. Na zo ne saboda na ganta, please." "Ai kuwa ba za ka ganta ba. Kuma stay away from my sister. Wallahi idan ba haka ba hukuma za ta raba ni da kai. Why don't you leave her alone bayan ka yi breaking ɗin zuciyarta? Kai imagine a ce kanwarka aka yi wa haka. Are you not ashamed of yourself?" Girgiza kai Ammar yana kallon Mustapha ya ce, "Ban yaudari Zara ba. Da a ce bana son Zara, babu abin da zai sa ni damu da ita. Me yasa zan yaudare ta bayan na san ni ma ina da ƙanne kuma wata rana zan haifa? Dan Allah, ban zo nan dan na nuna yaudara ko son ta ba. Na zo ne dan na ga halin da take ciki. Just 2 minutes ko one second ne, wallahi ba za ka ga Zara ba. So get lost." Wani kallon Ammar ya yi wa Mustapha dan ya kawo ya yanzu kam. "Allow me in," cewar Ammar. Dariya Musti yayi ganin yadda Ammar ya haɗe fuska lokaci ɗaya. "Okay, fight me," cewar Musti yana ƙara matsowa kusa da shi. Matsowa Ammar ya ture shi Musti yayi da iya ƙarfinsa. Sosai Ammar yake dannar zuciyarsa dan baya son yin abin da ba shi kenan ba. Ajiyar zuciya ya sauke mai ƙarfi ya nufi gate ɗin gidansa kansa tsaye. Biyo shi Musti yana janyo shi da ƙarfi, amma Ammar bai juyo ba sai ƙara kawai da rigarsa ta yi. "Idan ka ƙara step ko ɗaya ne zan kira police. Baka da hankali ne zaka shigo mana gida? Kira duk wanda zaka kira," amma ya faɗa ba tare da ya juyo ba kuma ya nufi ƙofar da ya gani a buɗe. Biyo shi Musti ya yi, takalman ƙafarsa ya cire, bakinsa ɗauke da sallama ya shigo falon, amma daga bakin ƙofa ya tsaya. Dukkan su kallon su suka tsaya yi. Daddy, Ummi, Zara, Fa'iza da kuma Zainab.
Ko kana Saudiya ko kina Saudiya ko kina Najeriya dai, duk dai ni dai kam tun da na muku alƙawarin giveaway, insha Allahu Rabbi a cikin ku zan zaƙulo masu yin giveaway, masu comment za a basu.
To masu sauraro, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin
Sannan kuma sharing, in kuna yin sharing shi ma ina ganin waɗanda suke yawan sharing ɗinku, insha Allah a cikin ku kuma zan zaɓo, zan zaƙulo domin a baku. Mutane fiye da mutane 100 ko mutane 200 ana jin littafi amma babu comment, babu likes mai kyau, gaskiya akwai matsala.
Masu sauraro, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin littafin Matana.
To, kar in abin nan ɗinku da surutu dai, kada ku manta ku ci gaba da danna mana subscribe, sannan kada ku manta ku ringa sharing ɗin shi zuwa group ɗinku ta WhatsApp da Facebook. Sannan akan comment akan giveaway ɗinmu, ban na mantawa giveaway ɗinmu muka kai wannan littafin muka kai shi 10. To a cikin ku zan zaɓi waɗannan da zan ba wa giveaway ɗin datan, ko da kana Najeriya ko da kina Saudiya. Dai namban dai da ka san na Saudiya ne.
Gigabyte data akan kuɗi ₦225 kacal. Me kuke jira ne? Kawai ku shiga Play Store domin ku sauke manhajar Kankana D Data, inda za ku riƙa sayan data mai sauƙi da aminci. Kankana D Data ga sauƙi ga inganci. Domin kulla alakar kasuwanci, za ku iya tuntuɓar manajojin kamfanin Kankana D Data akan lambar waya kamar haka: 08167927088. Kankana D Data, sai mun ji ku da alkhairi.